Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na biyu. Butar ya sake cikin tsananin tashin hankalin da bai sani ba, ya ce, "Ya salamu, ya azizu, wai me nake gani haka? Ke Talatu, ke Talatu, Nadiya, Nadiya, za ki fito ko sai na ci gidanku idan na same ki?" Wani irin tsalle Bingo ya yi, bai dire ba baba ya yi wurgi da buta, ya nufi ɗakin. Yana isa ƙofar ya ji ta gam, alamar iya Talatu ta rufe. Ganin Bingo ya yo gurinsa, a guje ya nufi ƙofar fita, ya tarar da an garkame ta. Yana juyowa Bingo na yowar tsalle zai afko masa. Shi ma tsallen ya ɗaga ya yi gefe, ya kama katanga zai hau, amma kasancewar dattijancin ya sa ya kasa. Kuma bai fasa ba, yana kama katangar yana ji hannunsa ya gwabce, amma bai tsaya ba. Ba wata wata ya dire waje sai cikin kwatar gidan Malam Idi. A take miƙe yana ɗingisawa ya faɗa gidan Malam Idi yana rafka gigitacciyar sallama. Kallonsa Malam Idi yana haska sa da fitila. Ya ce, "Lafiya Malam Dattiya?" Ɗingisawa yayi yana gyara tsayuwarsa saboda ƙugunsa da ya riƙe, ya ce, "Haba Malam Idi, ya za a yi ka bar kwata ƙofar gida haka? Ba a ragewa, gashi yanzu na je wucewa na faɗa. Yanzu don Allah idan ba ni bane wani ya ji ciwo fa." Ya ƙarasa zancen yana matse ido cikin duhu saboda tsananin zogi da ƙafarsa da hannunsa suke masa. Cikin jimami Malam Idi ya ce, "Na ji, zan gyara kwatar, ka je ka ji da kanka dai yanzu." Cikin masifa ya ce, "Au, haka ma za ka ce? To Malam Datti, yanzu ya kake son na gyara da daddaren nan ko kuwa? Na ce zan gyara da safe." Waiwayen ƙofa yayi yana hararar Idin cikin duhu. Dan so yayi ya ce zai gyara yanzu, sai ya taya sa har Bingo ya bar gidan. Ga kafarsa da hannunsa sai shegen zogi suke masa. Kai Allah ya tsine wa uban da ya yi wa Ruƙayya cikin zaki. Dan dai shi kam zaki ya zame masa masifa da bala'i. Yanzu da bai gudu ba yana ji yana gani Bingo zai yayyage masa kaya da mazaunansa, ta yanda sai ya fi wata bai je yawon maularsa ba. Jan kafarsa da ta riƙe yana ɗingisawa a dudduke ya nufi ƙofar gidan nasa. Yana tura ƙyauren ya ji ya buɗe, ya saki wata irin ƙofa yana cewa, "Ni ban san me na yi wa Ruƙayya ba, za ta yi min wannan sakayyar ta haɗo zuri'a da dangin marasa imani. Gashi nan ɗanta zai kashe ni kwana na ba su ƙare ba." Tun da ya ji ƙofar a buɗe ya san sun kama Bingo ɗinsu, shi yasa ya shigo kai tsaye. Ita ma iya Talatu tsabar rashin ɗa'a ga miji sai yanzu da ya gama hasarewa za ta buɗe ƙofar ɗakinta. Tsuke fuska yayi ya kwaɗa wa Nadiya kira ta fito, tana sun koyar da kai, saboda sanin ɗazu ba ta fito ba da ya kira ta. Ciki ciki yayi da ƙananun idanuwansa ya fara zuba mata faɗar rashin arziki, kafin ya sa ta ɗebo masa ruwa ya wanke jikinsa da duk ya ɓaci da kwata. Ya dudduka ya ƙarasa ɗaki yana sakarwa Talatu nata faɗan a kaikaice. Ita dai bata kula sa ba, saboda gabaki ɗaya ranta har lokacin a ɓace yake. Haka suka kwana kowa na hararar ɗan uwansa. Ƙarfe 6 na safe, ta ɗora ruwan kunu a babbar tukunya ta hau aikin sharar gidan. Kafin ta buɗe ɗakin kaji da akuyoyin iya Talatu suka fito, suka hau walwalarsu a tsakar gidan. Tana cikin wanke-wanke ya shigo gidan wuyansa rataye da towel milk da brush tare da Colgate toothpaste. Kallo ɗaya ta yi masa ta ci gaba da aikinta, saboda bata da muryar ko gaisuwa, shi yasa iyakacinta da kowa ido. Ruwa ya ɗiba a ƙaramin plastic bucket, ya koma ɗakinsa ya zura hita ya kunna ya fito ƙofar gidan, inda yake cike da yaransa, wasu na karyawa, wasu na wasa makamansu saboda taron yau. Wata kujerar busasshen katako ce da ke kafe a cikin ƙasar gurin, alamar ta riga ta shiga ƙasa, ba za ta taɓa ɗaukuwa ba. Ga sulɓi saboda alamar daɗewarta da ƙarkonta. Jeje ya saurin ɗauke wuƙar da ya ɗaura gurin, Zaki ya zauna ya karɓa wuƙar yana bin bakin kaifinta da ido. Ya ce, "Jeje, wannan ƙumar taka yau cikin takalmina zan sata, akwai wanda duk ke son na yi wa zanen Yarbawa a gurin taron." Dariya Jeje ya yi shi da Nano. Nano ya ce, "Sarki, ko waye wannan za a yi wa na Yarbawa? Tasa ta ƙare tunda sarki ne da kansa zai masa aiki." Wani irin murmushin gayya ya yi, wanda ya lotsar da kumatunsa ya ɗaga wuƙar yana kallo. Ya ce yau uwarsa bacci za ta yi tana sauƙi ajiyar zuciyar kukan da za ta yi ni tana yi. Dukkaninsu dariya suka sheƙe da ita, suna Allah ya tarwatsa maƙiyanka sarki. Ruwa Nanu ya kawo masa ya fara burosh ɗinsa daga nan zaune. Su kuwa nan wasu suka ci gaba da gyara makamansu. Kallon Jeje da ya ƙura masa ido ya saki wani silo murmushi yana jingina da bayan kujerar. Ya ce, "Ya aka yi ne magajin zaki?" Cike da jin daɗi, Jeje ya shafo tarin sumar kansa da aka yi wa kitson cuku bayan an yi dayin ɗinta zuwa baƙi da brown. Ya ce, "Neyo, yau ƙwarjinin naka ba zai bari ma ko Alhaji Dikko ya fi ka cika wa mutane ido ba."
Murmushi ya sake yi yana shafo gemunsa na tsantsar ta'addancinsa da yake tarawa, ya miƙe tsaye tare da nufar ƙofar gida zai shige. Ya ce, magajin zaki, kai ne kaɗai kake wa zaki ƙwarjini, bayan kai babu uban da ba zan keta wa rigar mutunci ba, ciki kuwa har da tsohon najadun gidan nan. Shigewa ya jeje ya bi bayansa da kallo, yana girmama girman ƙauna da matsayin da Neyo yake da shi a rayuwarsa, saboda shi ne ya maida sa mutum, ya ciro sa daga masifa da bala'in da ya fi ta'addanci, ya zame masa uwa uba tare da cike duk wani gurbi na ɗan uwa da yake buƙata a duniya. Shi yasa zai iya sadaukarwa da Neyo rayuwarsa. Wanka ya yo ya fito daga bayin tsakar gidan sanye da tirikwata wando da ƙaramin tawul rataye a wuyansa. Kallo ɗaya Nadiya ta yi wa ƙaƙƙarfan jikinsa da ke bayyanar da ƙarfinsa. Wani dogon tabo ne da sarar adda da yake zaune a ƙirjinsa har zuwa gefen ƙugunsa, wanda aka taɓa yi masa lokacin da ya fara haɗuwa da Jeje, sai dai wanda ya yi masa sarar yana nan ya rasa ƙafafunsa har abada, don kuwa sarar rage yaran Neyo suka yi wa ƙafafunsa, Allah ya sa yana da kwana a gaba. Wannan tabo shine tabo ɗaya da ke jikin Neyo, saboda tsananin tsaron da ke tare da shi na yaransa, waɗanda suka sadaukar da rayukansu akan sarkinsu. Cikin wani tsinannen amiti rikwata da baƙar riga marar hannu da ta bayyanar da kwandarsa da ke bawa baba tsoro, ya fito fuskar nan sanye da baƙin goggles, ya fito inda ƙofar gidan take cike dam da duk wani ɗan daba da ke ƙarƙashin ikonsa a garin, kowanne da kalar mugun makamin da ke soke a jikinsa. A take guri ya ɗau ihu da kirarin sai sarki. Wukar da Jeje ke miƙo masa ya karɓa yana sokewa cikin takalminsa, yana ƙarasawa jikin motocin da Alhaji Dikko ya ba su don hidima. Yana shiga Jeje ya shiga, nan kowa ya samu suka shiga. A take suka cike golf guda da bus biyu tare da Hilux ɗaya. Suka wuce cikin wani matsayacin gudu da ya sa mutane kakkaucewa da gudu suna matsar da kayan sana'arsu. Baba ma yana tashi yau ɗin ya ji ƙafarsa ta ƙara tsami, raɗaɗi take masa sosai. Ya ɗingisa ya fito tsakar gidan iya Talatu da ke zaune suna lissafin kuɗin kunu da Nadiya. Ta kalle sa a ɗage tana dakatawa daga lissafin. Ta ce, wannan kuma wani irin sabon salo ne kake mana gurgunta? In tanka ta yayi ya kalli Nadiya da ta sauke kai, tana haɗa 'yan biyar biyar guri ɗaya. Ya ce, ke, tashi ki kai min ruwa bayi na yi wanka, ina da gurin zuwa. Tashi ta yi ta nufi bokiti. Iya Talatu ta sake kallonsa ta ce, magana fa na yi, kana ji ka yi uwar shegiya da ni. Tsoke fuska yayi yana sake ɗingisawa. Ya ce, Talatu, wallahi wata rana sai dai ki ji ki cikin takaba tsundum, matuƙar ba rabuwa muka yi da zaki ba. Wannan masifa ta yi yawa. Gabaki ɗaya tsufa neman damƙata yake yi saboda masifar gidan nan. Ga naki, ga na 'ya'yanki, ga na wannan sarkin da babu rawani, sai neman gigi ta rayuwata yake yi. Kallonsa Talatun ta yi tana girgiza kai. Ta ce, ai wallahi kwaɗayinka ne da zalamarka ta abin duniya ta kai mu ga haka. Ƙiri-ƙiri ka tura Ruƙayya aikatau ƙasar Inyamurai, gashi nan ta kawo mana abin da ya ci uwar uban kwaɗayinmu, ta mutu ta bar mu da jidalin ƙaƙanikayi. Gashi kai kuma Allah bai sa maka danganar tsayuwa inda kake ba, shi yasa muke azabtuwa mu da tattalin arzikinmu, ko na ce tattalin arzikinka, tun da kai bayan matacciyar tsohuwar rigar ba abin da ka aje. Sake tsuke fuska yayi, ya ce, wannan tattalin arzikin naki na ha'inci, gwara na mutu da tsohuwar rigar tawa da na yi irinta. Yanzu dai na ji wannan, ina kake cewa za ka je da gurguwar kafar? Dan sake tsuke fuska yana cewa yau wani gagarumin taro za a yi da ya haɗa kaf dukkanin ƙusoshin ƙasa da suka ci suka tada wuya, musamman saboda taron na Alhaji Dikko Dilla ne. Don haka dole na je, don kuwa yau 'yan maulama kasuwarsu ce. Ba zan zauna a cinye duniya babu ni ba, ko ba komai da ɗingisar nan zan ƙara lanƙwashewa na fi kowa samu. Baka daddara ba kenan, ta faɗa tana hararar gefensa. Yana kama hanyar bayi ya ce, da ka mutu gwara ka zama biri. Bayin ya shige bata sake kula sa ba, suka ci gaba da lissafi, saboda kullum ita a rayuwarta a lissafi ta ƙare. Cikin wani yadin ɗan Madina kalar baƙi da siminti ya fito, da babbar rigarsa ta kullum, ya sanyo hularsa da ta yi mugun masa yawa, wadda ita ma gurin maular ya samo ta. Wani irin za ku ɗoka faɗa yake yi yana gyara babbar rigarsa da hularsa, ƙafafunsa da fuskarsa kuwa tsaf suka ji basilin sai maiƙo suke yi. Ya kalli Nadiya da ke gefen Talatu tana gyaran shinkafa. Ya ce, ina takalmin zaki na jiya da ya zuciya ya wurgo? Kallonsa suka yi a tare ita da iya Talatu, sai dai kuma ba su yi mamaki ba saboda sanin waye baban. Miƙewa ta yi ta nufi inda ta ajiye su kusa da ɗakinsa. Ta ɗauko ta kawo baban ya karɓa yana cewa, wannan ɗinkin da kika yi bai tsuku ba, amma hakan zan yi maleji. Sakawa ya yi ba tare da ya kalli Talatu ba, ya baza rigarsa ya wuce saboda ganin baƙin ciki Talatun ke yi masa. Yana fita ƙofar gida ya ci karo da Malam Idi sai kwaɗo sallama yake, shi ma a shirye cikin tasa babbar rigar shadda, kalar bulu.
Da ta wanke ta koma kamar sky blue. Cikin washe baki ya ce, "Yawwa Malam Datti, mu je don Allah, na san yanzu kam an yi nisa da fara taron." Cikin ɗingisa suka kama hanya, rigunan suna cika da iska suna ƙarawa. Dama a haka rayuwar tasu take, aminai ne tun yaranta, tare suka taso, kusan a tare suka yi aure. Duk wata kalar sana'a a tare suka yi ta, har ƙarshe suka ƙare a maula, saboda cikinsu ba a san waye fi wani son banza da kwaɗayi ba, daga su har matan nasu. Dattiya da Ruƙayya marayu ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya da suka taso babu uwa babu uba, sakamakon gudun hijira da suka yo daga wani yankin Cameroon. Tare suka kubuto da Idi da ƙaninsa, shi ma wanda yake kusan tsara da Ruƙayya. A lokacin Dattiya na da shekara 23, Ruƙayya na da shekara 14. Bayan dogon gararin rayuwa da suka shiga, ƙarshe suka miƙa Ruƙayya aikatau gidan wata mai abinci da ke kusa da tasha, inda su kuma suka fanjama nema. Da sana'ar sai da rake suka fara, sai dai kullum su ne suke shanye fiye da rabi. A haka dai har suka sake ta suka kama ta shushaina, ita ma babu wani abin garawa. Daga nan suka koma sai da kifi, shi ma dai su ne suke karyawa kansu jari. A haka sai da suka yi sana'a ta fi kala 20 kafin suka fara gwada maula. Ai kuwa sai gashi sun ga harka ta fara buɗewa, nan suka mai da himma, don kuwa maula har wani gari zuwa suke yi. A lokacin da suka yi shekaru 2 suka tara kuɗin maularsu, suka haɗa da kuɗin albashin Ruƙayya da ta riga da ta zama 'yan mata, saboda shekaru sun ja, yanzu tana da shekaru 19, kuma ba laifi tana jin daɗin rayuwarta a gidan Ladi mai abinci. Fili suka saya na 200,000 har da 50 a cikin wata yamutsatsiyar unguwa. Nan sabuwar maula ta tashi saboda an fara gini, duk da ginin irin nasu ne na masu ƙaramin ƙarfi. Biyu aka raba filin, kowa aka gina masa gidansa, mai tsakar gidan da babu siminti, sai ɗakuna uku uku da bayi da ɗaki ɗaya a soro. Dama suna da 'yan matansu, a take suka fara shirin aure. Dattiya ya auri Talatu 'yar Ladi mai abinci, wadda ta girmi Ruƙayya sosai. Idi ma ƙawar Talatun ya aura, Shafa'atu. Bayan aurensu da wata ɗaya Ruƙayya ta dawo gidan, wanda ya kasance ita ma tana da gado da shi. Tunda da kuɗin aikinta na shekaru suka haɗa aka yi aikin gidan, shi yasa gidan Dattiya ya fi na Idi ɗakuna da faɗi. Dawowarta gidan bai hana ta ci gaba da zuwa aiki gurin Goggo Ladi ba, saboda rayuwar gidan kowa tasa tafi shi ce. Shi dai Dattiya tun da aka gama amarci ya daina kawo kayan abinci sai ran da ya samu. Ita Talatu dama ta san wa ta aura, ta hau sana'arta ta sai da mayuka da hoda da jambakin 24 hours da rani da su 'yan kunne. Ita ma Ruƙayya yanzu albashinta a hannunta yake zuwa, da shi take ciyar da kanta har da gidanta wani lokaci. Yau kusan sati 2 kenan da zuwan wani inyamurin baƙo gurin baban Solomon, mai shagon sai da ƙarafuna da ke gefen gidan abincinsu. No'a wanda ake kira da Neyo, farin inyamurin jihar Anambra, wanda yake a matsayin ƙanin baban Solomon uwa ɗaya uba ɗaya. Fari ne sosai da kuma ƙaƙƙarfar jikinsa da ke nuna yana motsa jikinsa sosai. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan a can garin nasu shi yana cikin marasa jin daɗi, saboda dukkanin alamun Turowe ya bayyana a tare da shi. Tun da ya zo ya yi aboki ɗan Turowe irinsa mai suna Dikko, shi ma asalinsa ɗan haure ne daga ƙasar Ethiopia a cikin jihar Dilla. Dikko ya baro ƙasarsa ne sakamakon kawunsa da ya kashe tare da matarsa da 'ya'yansa, ya sato dukiyarsu ya yo nesa da ƙasar shi da matarsa da suka aikata aikin a tare. Tun da ya diro Najeriya ya fara sana'ar baƙin mai da miyagun ƙwayoyi tare da safarar gurɓataccen magani. Abota suke yi sosai da Neyo, inda suka haɗa hannu gadan-gadan ga sana'ar wanda take kawo musu samu sosai. Bambanci tsakanin Neyo da Dikko shine, Neyo baya kashewa, sai dai duk inda tantiri ya kai ya kai har ya wuce. Dikko kuwa kisa a gurinsa ba komai bace, matuƙar za ka yi masa shamaki da abin da yake so, to tabbas zai kawar da kai babu gargada. Dukkaninsu ba sa shaye-shaye, ba sa neman mata, saboda tsabar ƙwarewa da sanin rashin imani ya sa sam Dikko ko sha'awar giya da neman mata baya yi, saboda da su ne za a iya kai mutum ƙasa. A ɓoye suke mu'amalarsu, sam ba su son ma a san wai sun san juna, saboda haɗarin sana'ar tasu, shi yasa ba sa haɗuwa sai dare. Tun da Neyo ya ga Ruƙayya ya ji babu macen da yake so idan ba ita ba. Ya yi bibiyar har ya gaji, sam ba ta kula sa, saboda tsananin kamun kanta da kama mutuncinta. Nacinsa da yanda ya fara zama wani wawa a kanta ya sa ta fara kula sa, duk da ta san alaƙar ba mai ɗorewa ba ce, tunda addininsu ba ɗaya ba. A hankali ƙaunarsa ta fara shigarta, shi kuwa tun ya faɗa baban Solo musulunta zai yi, ya auri Ruƙayya. Babu musu baban Solomon ya amince saboda shi ma matarsa musulma ce, wanda dama sanadin auren ya baro gida ya dawo nan arewa. Bayan musuluntarsa shi da baban Solomon suka samu Dattiya da maganar, ba kunya ya rufe ido ya ce ba zai bari Ruƙayya ta auri tubabbe kuma ɗan ta'adda ba. Da farko kamar wasa, sai kuma suka ga da gaske yake yi, don tuni ya hana Ruƙayya ko fita.
Daga Ruƙayya har Neyo da ya ci sunan Aliyu, hankalinsu ya tashi. Kullum yana ƙofar gidan gurin Dattiya, amma kullum da sabon rashin arzikin da Dattiya ke musu. A haka dai abu ya yi tsanani saboda kusan su biyu shaiɗan na sa su kusan aikata ɓanna. Ganin haka ya sa Neyo ya yanke shawarar tafiya ya nemi sana'ar halal mai kyau, ko Dattiya zai canza ya basa aurenta. Bayan tafiyarsa Ruƙayya ta shiga mummunan hali na rashinsa, gashi ko aiki ta daina zuwa, take talauci ya rufto musu, abubuwa suka yi tsanani, ita kanta Talatu yanzu sana'ar sai a hankali. Ana cikin haka mamar Shafa'atu matar Idi ta dawo daga Lagos. Su Dattiya da suka ga irin tarin arzikin da ta samo, nan take Dattiya ya yanke shawarar ba da Ruƙayya a je da ita ita ma, ta yi aikatau ta samo musu abin duniya. Ruƙayya na ji tana gani aka tafi da ita Lagos, inda ta tarar da wani babin rayuwar da ya firgita ta. Gida ne a cike taf da 'yan haya, ɗakuna sun fi guda 20, kowanne da kalar mutanen da ke cikinsa. Azumi mamar Shafa'atu ita ma ɗaki guda ne da ita, sai 'yan matan da ake kawo mata, wa'inda take rarrabawa aikatau gidajen manya. Kwanan su biyu da zuwa ta miƙa ta wani babban gidan abinci aiki. A hankali ta fara sabawa da rayuwarsu, ta fara ɗan koyon pidgin, saboda sai da shi kusan kowa ke magana a garin. Ranar da ta cika wata 4 da zuwa garin ta taso aiki da daddare tana hanyar zuwa gida. Wasu mashaya suka biyo ta, tun tana tafiya har ta fara sauri. Daga nan kuma sai gudu saboda kusan su biyar ne. Gudun fanfalaki take yi suna binta, gashi anguwar babu mutane sosai, gashi dare yayi. Tana shan wata kwana, ta ji an fisgo ta sun faɗa wani gida. A rikici ta buɗe baki za ta yi ihu ya toshe mata baki. A hankali ya furta sunanta yana cewa keep quiet. Kallonsa ta yi da sauri jin muryarsa, tana ganin shi ɗin ne bata san sanda ta rungume sa ba, tare da sakin kuka, saboda har lokacin a tsorace take, ga kuma mamakin ganinsa. Sai da mutanen da suka biyo ta suka wuce kafin ya sake ta, ya ja ta zuwa ɗakinsa na mai gadi da ke cikin babban gidan da ya jawo ta. Kallonsa ta yi tana ci gaba da kuka, shi ma ita yake kallo zuciyarsa na tsananin jin zafi da ƙunar ganinta a matsayin mai aiki tun daga arewa har nan Lagos, inda ya tabbatar kowane lokaci za ta iya lalacewa. Cike da damuwa ya ce, Ruƙayya, don Allah ki aure ni mu yi rayuwa cikin amincin Allah, ki bar maganar Dattiya, wallahi kai rayuwarki zai yi ya baro. Yanzu me kike tunani wa'incan mutanen za su yi miki da sun kama ki? Share hawayenta ta yi, saboda ta san tabbas rayuwar Lagos ɗin nan idan har baka da mai kulawa da kai, to sunan rayuwarka lalatacciya. Tabbas za ta amince wa Neyo su yi aure da ta je ta faɗa halaka. Bayan sun gama yanke shawara a cikin daren ya kai ta har ƙofar gida ta shiga, kafin ya dawo da niyyar gobe za su je a ɗaura musu aure. Haka kuwa aka yi, washe gari suka je wani masallacin Yarbawa aka ɗaura musu aure, ba da sanin Azumi ba, daga can suka tattara suka bar Lagos suka yi Abeokuta. A Abeokuta ya yi amfani da kuɗinsa suka kama hayar ɗaki ɗaya da toilet, inda ya siyo musu komai na amfani da daidai gwargwadon abin da suke buƙata. Suka fara shimfiɗa rayuwarsu, inda ya samu aiki a wani garage da ke kusa. Bayan aurensu da wata 5, ciki da cutar sanyi ta bayyana a jikin Ruƙayya. Nan hankalin Neyo ya tashi, gashi yanzu abinci ma gagararsu yake yi, sai yayi da ƙyar yake samowa. Cikinta na wata 7, abu ya yi tsanani, don kuwa kumburi ne ta yi ta ko'ina wanda ya sauya kamanninta tsaf, don kuwa ko kafafunta da ƙyar take ɗagawa. Lokacin da abin ya yi tsamari ya haɗa kuɗi da ƙyar ya kai ta asibitin kuɗi a take suka bata gado, saboda ganin mummunan halin da take ciki. Suka tabbatar masa lallai dole za a yi mata aiki a cire abin da ke cikinta, don kuwa za a iya rasa su su biyun, saboda sanyi ya kama ƙashi da ɓargon jikinta sosai, ta yadda ya zamo haɗari ga rayuwarta da ta abin da ke cikin. Kuɗi naira 70,000 suka masa total tare da basa telar biyan kuɗin. Kallon telar ya sake yi tare da rintse idanuwansa da suka yi mugun jazir suna neman zubo ruwan tausayin ruƙayyarsa. Fitowa ya yi a asibitin yana tafiya da ƙafa kan hanya, yana tunanin shi da ko 1,000 bai da, ina zai samo 70,000. Zama ya yi bakin wani babban shagon siyar da kayan masarufi ya rafka tagumi, bai ko damu da ranar da ke dukansa ba. Ya fi awa 2 zaune a gurin, har wasu na basa sadaka idan sun fito a tunaninsu bara yake yi. Neyo, ya ji an kira sunansa ya ɗago a hankali cike da sanyin jiki. Ya yi saurin miƙewa yana ƙoƙarin tattaro kuzari yake kallon wanda ya kira sunansa yana cewa, To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Domin ga dukkanin alama wannan labari zai ƙayatar da mu, ya nishaɗantar da mu, sa'an nan kuma ya wa'azantar da mu. Da wannan nake cewa kar dai ku gajiya wajen ci gaba da bani goyon baya ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku.
Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.